Sanata Abdul Ningi ya ce tun shekara 1999 yake ɗan majalisan ƙasa, amma kuma ɗan sandan da yake tsaron ransa ƙwalli ɗaya ne. Sai kuma gashi an janye masa wannan ɗan sanda da yake tsaron ran shi ƙwaya ɗayan. Ɗan sanda ɗaya fa yake tsaron ransa, amma kuma yanzu an janye ɗan sanda ɗayan da yake tsaron ransa. Amma kuma sai ya hangi wani mawaƙi yana tare da 'yan sanda da suke tsaron ransa, mawaƙi ne da 'yan sanda da suke tsaron ransa, amma sanata da ya ɗebi shekaru a ƙasa ɗan sanda ɗaya ne, kuma ɗan sanda ɗayan ma yanzu an janye. To aiki ya fara biyowa ta kan sanatoci. Aikin Baba Boda ya fara ratsawa ta kan sanatoci. Wato Baba Abdul Ningi, abu ɗaya ne dai saka ba zan ɗan faffaɗi wasu abubuwa ba. Abu ɗayan nan kuwa shine kwanaki akwai wani cutanmu da za a yi a majalisa, ka tashi ka buga tebur ka ce baka yadda ba kuma ba za a yi da kai ba. Ka tsaya kai da fata ka ƙi yadda, ƙarshe har aka dakatar da kai a majalisa. Wannan abun ya mana daɗi, mun ji daɗin abun sosai. A nan ne muka fara sanin cewa to fa ashe dama manyanmu na arewa da su iya tsayawa a kanmu har su yadda a dakatar da su a wannan kujeransu kuma a kanmu kuma su amince da wannan dokan. To a nan gaskiya mun ji daɗin wannan abu lokacin da ka yi, shi yasa a yanzu za a ɗan raga maka wata abu daga cikin abubuwan da za a faɗa. Don yanzu ma raga maka wata abu za a yi. Baba Abdul Ningi, kun ci, kun tafi, kun fita hidimanmu, ba kwa duba me muke ciki, ba kwa abubuwa da yawa da ya kamata a ce kuna yi, kuna tsayuwa a kanmu, kuna nuna mana kuna yin mu kamar yadda muka yi ku, kuna nuna kuna gadin rayukanmu, amma ba kwa yi. Ko kun bar mu kara zube ana cutar da mu. To yanzu fa aiki ne yake ta biyowa ta kanku, aiki yana ta biyowa ta kanku. E, dan batun a cire muku 'yan sanda, mu fa muna farin ciki fa da wannan hukunci na Baba Boda. Muna farin ciki da wannan hukunci na Baba Boda. Kaga yanzu ai dole za a haɗa kai, dole za a haɗa kai, a haɗa ƙarfi da ƙarfe a yaƙi wannan matsalar tsaron, ko dan saboda wannan abun. To sanata yana yawo ba ɗan sanda kan kaga an samu matsala ai, an samu matsala wallahi. Abu ɗaya da kai shi yasa kawai da a ɗan sassauta kalamai, a ɗan dakatar da kala. Mu duk wanda ya nuna mana yana son talaka kuma ya tsaya wa talaka, to gaskiya shi za mu sassauta masa kalamai. Duk ko da za mu faɗi mai zafi, to da mu tausasa ta, ba za ta yi zafi sosai ba. To amma gaskiya gaskiya shugabanninmu na arewa azzalumai ne ku, zaluncin ku yayi yawa. Ba kwa tunaninmu, ba kwa sa mu a lissafin ku, kawai kanku kuka sani da 'ya'yanku da kuma kujeranku, shine kawai abin da kuka sani. To amma sakamakon ka taɓa wani yunƙuri mun gani kuma mun ji daɗin wannan yunƙurin, to don haka Allah Ubangiji ya kare, Allah ya sawaƙe. Amma dai ɗan sanda ɗaya dai kan dai an janye, to Allah ya kiyaye gaba. Eh, Allah ya kiyaye gaba, amma dai an janye ɗayan, Allah ya sawaƙe, Allah ya kiyaye gaba. Sannan kuma yanzu ne ya kamata ku buɗe idonku, ku farka, ku ga ya kamata ku yi wa yankinku abin da ya dace. Yanzu ne ya kamata ku yi wa yankinku abin da ya dace wallahi. To Allah ya sa mu dace,